Akwai ƙa'idar fatawa a naɗa wanda zai yi fatawa. Na ɗaya, duk wanda zai fatawa za a sa shi fatawa, to ƙa'ida na ya yana da tsoron Allah kuma yana da amana. Domin mai tsoron Allah mai amana, to da wuya ya bi son rai ne wurin fatawa, sai dai ƙaddara. Ƙiyayya ko hasada ko ƙabilanci ba ta sa ya yi fatawa ba daidai ba, sai dai kuskure. Sannan ya zan wanda duk za a naɗa fatawa, to ya zan yana da masanin ƙur'ani ne, masanin sunna na. Don ka san fiƙihu, baka san ƙur'ani ba, baka san sunna ba, hadisan manzon Allah ingantattu, to bai kamata a naɗa ka fatawa, domin dole ka samu matsala. Kuma in ka samu, mabiyanka sun samu. To duk mutumin da za ka ba kuɗi bai tsare ma amana kuɗi ba, to bai tsare ma amana ilimi ba. Duk wanda bai tsare ma amana kuɗi ba, yana da wuya ya tsare ma amana ilimi. Duk wanda ake zargi, ana zargi ne, ana tuhuma ta akan matsalar kuɗi, ko ana tuhuma ta, ana zargi ne akan matsalar mata, to bai kamata a sa shi fatawa. Wanda adda ta'assubancin ƙabilanci ko yana da ta'assubanci na ra'ayi, wani ra'ayi, yana da washi ma adalci wurin fatawa, saboda shi so yana makautar da mutum, wadda ƙiyayya na makautar da mutum. To duk wanda yana da irin wannan ra'ayin, bai da ra'ayin adalci, to da wuya shi fatawa ba a samu matsala ba. Muhammadu bin Salihu Husaini yake cewa malamai kashi uku ne. Ya ce akwai malamin mutane, akwai malamin hukuma, akwai malamin Allah. Ya ce malamin Allah shi ne wanda shi magana ta ƙala Allah ƙala Rasulu na ya tsaya. In ma za ka yi adawa da shi, za ka yi ƙiya da shi, ba ruwa ne da kai, bai da ta'assubanci, la ƙala Allah ƙala Rasul, shi ne gaskiya kawai. Ya ce akwai malamin mutane, shi ku wanda yake shi sai ya riga ga ina mutane sun kai, shi ba wai ina ƙur'ani yayi ba, wai ina hadisi ba, ina mutane sun kai yawa. Saboda shi yana gudun ya saba mutane, su kuma su ƙi taimaka mai wurin kayan miya. A gane ko? Don haka shi maslaha ta yaka dubi, ba ta addini ba. Ya ce to akwai wannan. To akwai malamin hukuma, in zai fatawa an ga tambaye shi ga wata malami a hukuncin kaza, sai ya ce turan kai daɗe, tun da kai na ai ya halatta, amma inda ba kai na ba haram na. Kun ga fatawa tana buƙatar mi? Tsoron Allah. Tana buƙatar mi? Taka tsantsan. Don haka kaga ƙur'ani ya magana akan arna da suka yi fatawoyi daban-daban na shiɓa. Allah ya tawalwale fatawoyinsu, ya yi tawalwale fatawoyinsu. Abu Hurairah ya yi fatawa, karanci Muwaɗɗa Imam Malik, ya zo da wannan magana. Ya ce kowaye gari da janaba ga azumin Ramadan, to babu azumi ne, azumi ne ya kare. Ko da an ga bincika, ashe shi ma ga wani ya jiyo.
Jitata ƙarshen da sai an kawo fatawar. To ni ina ba da shawara, ba dole a ɗauka ba, irin fatoyin da an kai da a yi fatawa mutum kahiri na alhali ba kahiri na ba, a yi fatawa a ce mutum ba a biya ta sallah alhali ana biya ta sallah, a yi fatawa a ce ba a auren ɗiyan mutum alhali ana aurenta, a yi fatawa a ce ba a ba mutum zakka alhali ana ba shi. Wa da ƙane, uwa ɗaya uba ɗaya, suna zaune gida guda, ƙane bai da kuɗi, wa da kuɗi, ko wa adda kuɗi ƙane bai da, a ce bai halitta ya ba zakka, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ya ɗauki zakkan nan ya ba sabba. Wannan fatawar da an kai shi karkaru an ka sa al'ummar mu cikin wahala da baƙin ciki da gaba da ƙiyayya. Wannan ya nuna waɗanda aka naɗawa su yi fatawa bai kamata a naɗa su ba a ƙa'ida ta addini. Akwai kuskure, amma ganganci shine da matsala, ba kuskure ba. Abinda da gangan yasa ni wannan ta'assubi. To duk malamin da ka biyar ta'assubi yayi fatawa, wallahi ba a amince masa ga addini. To waɗanda an ka naɗa, waɗanda ƙungiya ta naɗa ta ƙasa, wallahi suna da illa wurin fatawa, kuma mugunya illa. Domin duk mai fatawar da Allah bai yarda da ita ba, manzon Allah bai yarda da ita ba, bai da magudogari gaba da baya Ƙur'ani ko hadisi, illa ra'ayi ne ya ɗauko ba wai hujja ba, to ba a dogara da shi wurin fatawa. Kuna son ku ƙara wa ƙungiyar Izala illa, kuna son ku ƙara yi mata illar da ba ta warkewa har abada. Ka dai ga waccan illa ta farko, waɗancan fatoyi an ce kuskure na ko an tuba an gyara, to yanzu wa ganganci ne wa. Ka duba gani wa waƙafiwa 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 wanda malam ainihin Albanin Zari ya yi, daga cikin malaman da an ka naɗa su yi fatawa ta ƙasa, ya ce ya goyi bayan makarantar nan ta waƙafi ta Albani a raba gadonta. Mai irin wannan fatawa a addini za a amince mishi? Za a yarda da shi? Daga cikinsu akwai wanda ya ce dole cilas a yi fatawa da fiƙihun Malikiya, dole dole, ya ce dole. Ko magana ga ta dole bai da madogari Ƙur'ani ko hadisi, kuma bai da na gaba ga wagga magana cewa dole, bai da na gaba. Mai fatawa bai da na gaba, abin amincewa na ga addini. To bari in gaya ma, in baka karanci tarihi baka je ka karanta. Abu Hanifa shine wani Imamu Malik, ya rige Imamu Maliki duniya, kuma ya rige Imamu Maliki yin makarantar fiƙihu. Yayin da Imamu Maliki ya zo baya gare, Allah ya ba Imamu Maliki ilimi da ɗaukaka, sai ɗaliban Abu Hanifa suka ce bai halatta a ba Abu Hanifa a koma ga Imamu Maliki, ba a fatawa sai da fatawa Abu Hanifa. Domin mi? Lakin alfadlu lil mutaqaddimi, suka ce wanda ya riga shi a gaba, shi adda fifiko. Abu Hanifa ya rige Maliki, don haka ba a fatawa sai da fiqh guda. Malaman almajirai ma Maliki ta yi musu zahi, suka ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In kuna da hujja cewa ba a fatawa sai da fiqh guda, to ku kawo hujja, ku kawo dalili. Ai wanda ya fatawa ga sahabi Abubakar, kuma yana iya yin ta ga Umar, kuma yana iya ta ga Usman, kuma yana iya ta ga Aliyu. Annabi bai ce ba a fatawa ba sai da mutum guda, ku kawo hujja. Wanga karatun malaman Malikiya sun kamai da martani ga malaman almajiran Imamu Abu Hanifa. Yanzu ga malamin Izalar Jos, wancan martani da Malika sun kamai da Abu Hanifa, wancan hukuncin da an ka soke shi na yanzu ɗauko kuma ya aza, ya ce shi kuma ba a fatawa sai da Malikiya kawai. Kai mabi ka yi karatu ka san wannan tarihi.
Ka san da abin da ya kawo kawai abin da yake a ta'assubanci ne. Malami mai ta'assubanci ba a naɗa ya shugaban fatawa, saboda mai ta'assubi da wuya shi adalci wurin fatawa, saboda yana da manufa ba ta gaskiya ba. Na gaba, malamin da za a cewa wani mun tura ka wuri kaza ka yi tafsiri, waɗannan da za a wa tafsiri su ba shi 80,000 ga lokacin, ya ce shi 80,000 sun mai kaɗai, kamata aka ba 80,000 sai an ƙara mai. Don Allah, a tsarin musulunci akwai ciniki wannan? Don Allah, mina na aka yi ba ciniki na ba. Wa yashtaruna bihi thamanan qalila, wa yashtaruna, Allah ya ce a suratul baqara, bihi thamanan qalila, suna canzawa da ayoyin Allah kuɗi kaɗan. Su ko suka ce in sun haka 100,000 sai an kai mai 100,000, an kai mai 100,000. Su ko suka ce wallahi ba su ɗaukar nauyi buɗin baki ne da sahuru ne. Malaman da za a cewa ku zo a je gari kaza a buɗe masallacin juma'a, a ɗau kuɗi a bashi, ya ce waɗannan kuɗi don an ramai ai mai walaƙanci aka ba waɗanda yan kuɗi, marmakon ka te cikin kuɗin aljihunka Allah ya biya ka, ba lahira ta ka buɗa ba. Wa ya kamata ya buɗe lahira? Akwai kamar malami misali. To wallahi waɗanda kun ka naɗa shugabannin ƙasa na fatawa ba su da kwalitin fatawa, saboda sun yi irin su bila adadin na shirme wanda Allah bai yi izini ba. Ni gaba garan akwai malamin da ya ce shi wallahi duwa da 'yan kaihi, ma'ana su ɓangaren Balalau, suka zo da hadisi ingantacce ba su biyatai, sai dai su samu nasu ko ba'ifi nasu aza mutanensu. Waɗanda ana amince musu wurin fatawa? Daga cikinsu akwai wanda ya ce ya rantse da Allah, a cikin malaman Jos ɗin, ba waɗanga da an kaɗi ba, daga cikin dai malaman Jos da akwai wanda ya ce suna barin ƙur'ani da hadisi don su biya buƙatarsu. Abin amincewa ne? To idan zan jiro fatoyin da Allah bai yi izini ba, na rantse da Allah suna da yawa, ina iya zaunawa in wajen minti 30 kansu, wanda babu madogari ko ga malikiyar. To duk malamin da kaji ya yana cewa ba a fatawa sai da fiqhu kaza, to dan siyasa na ɓangaren malamai, mutane na yaka buɗa, ba wai gaskiya yaka buɗa ba. Shi abin da zai yi mutane su amince ko bai da gaskiya shi zai yi. To ƙur'ani da hadisi babu inda an ce sai da fiqhun wani za a fatawa, domin fiqhun Abu Hanifa, fiqhun Imam Malik, na Imam Shafi, na Imam Ahmad da sauran malaman da ba su yi ta ba masu fiqhu, irin su Sufyanu Sauri, irin su Sufyanu bin Uyaina da sauransu, dukkaninsu sun yi zama babu makarantarsu, babu su. Wannan lokaci da ni aka fitawa sadda babu su, tunda da ba sun ka zo duniya, ko da sun ka zo manzon Allah ya yi karantar suwa ya tahiya ta, sahabbai sun yi karantar suwa sun taya su. Imamu Maliki bai ga sahabin annabi ko guda ba. To lokacin da bai duniya da bi aka fitawa? To malaman da ke irin wannan kwaɓaɓɓa za a ce an naɗa su masu fitawa na ƙasa? Masu shirin da ya ƙara roshe izalawa ana tara-tara, wa'annan za su ƙara ɓalle ta. Mai fatawa gawata malam, ni a hukuncin wanda ya hana mata ta yi ta te masallacin idi? An ga ce ya yi abin da ya dace. Duba, ya yi abin da ya dace.
Shi ko annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajid. Shi fatawa annabi ya ce ka a hana. An ga ce hukuncin wanda ya hana, sai an ga ce ya abin da ya dace. Don Allah fatawa gana karbuwa? Eh, to ni Malam Sani, wallahi ni ba maƙiyanka nake ba, kuma wallahi ban son izala ta wace, wallahi ban so, saboda an ƙawata da niyya ta ƙwarai mai kyau. Illa mun samu miyagun malamai sun shiga, mustashriquna, sun yi ɓanna ciki, kuma suna nan suna ɓanna. Ka karanci tarihin Mustapha Saba'i zuwa ne birnin London, za ka ga akwai malamai mustashriquna wayanda su suna shigowa cikin ku don su yi ɓanna, ba don su yi gyara ba, su lalata abin, su dama ruwa su ba shayuwa. Izala an kawa ta ga ƙa'ida abin da na sani, alkitabu wa sunna, qala Allahu qala rasul, magana kowa ana bari a ɗauki ta Allah da manzon Allah. Haka nan ko ba haka ba? Kaga yanzu malamin wai na izala, wai da suna, wallahi ban magana Allah ya ban magana manzon Allah saboda magana wani malami na fiqhu. Duk wanda za a tawili a lalata ainihin fatawan malaman gaba, sai an lalata ta saboda fatawan malami guda. To muna da irin su da ko cikin littafai za a ga malami ya zo ya yi buruka, ko cikin ko muhtasar akwai wanda zai yi fatawa amma buruka ta wala ba za a bi shi ba. In kana don ka samu laƙani na fatoyin malaman malikiya, in kai makarancin fiƙihu ne na malikiya, Allah za kana karatun muhtasar Lawali da Sani, in kana da kan ma ka ɗauki babban sharhi irin su da su irin su Rahuni, a kawa Allah ka ɗauki Jawahirul Iklil kawai. Don Allah ka zan ka biye sharhi na Aure Sami'i, inda mai uwar baki ya ce maka wa ashharu wa azharu, ka koma ka kula da taraddudun, ka kula da irin su, ka bi sharhin nan, za ka iske akwai maganganukan wasu malamai daban-daban. Wani malami in yayi magana na aka bar mai abite don ba ta da kan gado wallahi. To amma ina maimaita muku, waɗanga da kun ka naɗa su zan masu fatawa ta ƙasa, ba su da kwalati na fatawa ta ƙasa, ba su da. Duk mutumin da yana da ta'assubanci, to ba za a ba shi fatawa ba. Duk mutumin da yana da rauni wajen ƙur'ani da hadisi, wala ba a ba shi fatawa, dole ya buruka. Dan misali, an ce wanda ya hana mata ta ta masallaci ya abin da dace, da za a kula da fatawar manzo Allah kakana, don Allah fatawa gana zuwa haka. Ai wa buyutuhunna khairul lahunna, ba shi an ma'ana ya abin da dace ba. Tunda in mutum ai annabi ya ce ka a hana, ka hana ka abin da ya dace, ka yi abin da bai dace ba. To irin waɗannan ababe suna da yawa. In Abu Huraira zai yi fatawa a bincike ta, waƙa fatawa ba za a bincike ta ba. To sai a samu su jahilai, to ai biyar daddaki ko an ka ci a biyar ko kuran na gaba. Ba malam, kwai kuran na gaba bai gama lahiya. Kai da kan shiga izala, babanka ya izala, eh, gadon ta kai da kan shiga izala, shi babanka bai shiga ba, waga kuran wani cewa suka yi kwaga kuran na gaba bai gama lahiya. To yanzu kai babanka bai yi izala ba, kai ka shiga izala, waga kuran wani kenan, kai ba gama lahiya. Ana addini da shiba, ana addini da shiba. Ga wata malam mota an kaso ba ta tashi sai an samu ta giya, ya ce ya halatta ta gidan giya a sau a sa ta tashi. Masu wannan fatawa ga karɓa, wanda ya ɗaya so giyar na ya sa mota, Allah ya ɗebe mai albarka. Wanda ya ɗauko, Allah ya ɗebe mai albarka. Irin waɗanga fatoyi malam ya zambi hilla suna da yawa. Irin suna an ka naɗa, an ka ce wai su an masu fatawa na ƙasa. Na rantse da Allah kun ban yi makan ku zane kasuwa. Rauni ya riga ya shiga. In kun ga ƙiya ga hili nan ga mai doki, ka ga magana gaya ma kana zaune sai an yi ta.
Ba a naɗa malami fatawa sai masanin Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don na iya Mutasar ba shine a dalilin ya zama mai fatawa ba. Don na iya Askari ko Risala ba shi a dalilin ya zama mai fatawa na ƙasawa na ƙasawa. Na rantse da Allah, duniya na kallon ku, duniyar ilimi na kallon ku. Kuma a zuba zuwa a taimai ta taya wadda an kai waccan kwaɓaɓɓa, ka a maimaita irin wagga. Allah shi yahi, Allah shi gafarta mana. Fatoyi na da yawa, yanzu na aji wasu ban magana sai na kazan cikin zuwa akwai 'yan sare-sare marasa tunani, marasa hangen nesa. Sai wani ya haɗu ya wata magana, sai in ida balle ta gaba ɗai, domin ba za ka zube makamayanka duka ba. Na ƙara wannan ɓangare. Sai mai cewa wai muna tunƙa muna walwala, ainihin jahilci na ka sa ka gane ana kana ganin kamar ana tunƙa ana walwala. Shi karatu munasaba gare, za a wa kowa adalci. Inda ɗan Bello ya daidai sai a ce ya yi daidai, inda ya ba daidai ba sai a ce bai yi daidai ba. Adalci na ake kamantawa. In an ce ɗan Bello ya yi daidai, ba yana ture can bai yi daidai ba. In an ce ɗan Bello bai yi daidai ba, yana ture ya yi daidai ba. Ka kula da wadda matsalar take. Inda ɗan Bello ya yi daidai ya yi daidai, inda bai yi daidai bai yi daidai ba. Ba ana tunka ana walwala ba ne, matsalar ta adda wahala haka take. Idan zo ni zai ma ma'aunin adalci, to inda ka yi daidai ka yi daidai, inda ba ka yi daidai ba wa ba ka yi daidai ba. Wannan shine ma'aunin adalci. Ba muna nuna in an ce ɗan Bello ya daidai ko yana ya daidai, a nan daura da wannan ƙadiyar ya yi daidai, wani wuri kuma bai yi daidai ba. Wallahi shine adalci. Kuma kowane ɗan adam ana samun inda ya daidai da inda bai daidai ba. Ba tun ƙada walwala ta muka yi ba, kai baka fahimci siyaƙin inda ake ba. Kowace magana tana da siyaƙi daura da inda take. Da yawa masu fahimta ana suka Izala, ana suka malamai Izala. A'a, inda ba a yi daidai ba nan na aka magana, inda an kai daidai wa daidai ake. Ba wanda za a kun ga manzon Allah ai yayi sallah raka'a biyu sallami, yadda ya ta an kace mai a'a, nan ba kai daidai ba, bai gyara ba. Kuna fahimta magana ga? Don haka wasu na da watan abin da an matsalar mutanenmu tun farko ban son wani. A'a, ba addini da wannan. Malina da gaskiya eh nauna, bai da gaskiya awo ba nauna ba, ko babanka naku. Mu shi addinin musulunci wa haka Allah ya koya mana, walau ala ka cika aya da kanka. Wallahi ko kankana ko babanka na in bai da gaskiya bai da, amma inda yake da gaskiya yana da gaskiya. Wannan adalci shi adda wuya gare mu. To mu kuma cikin karatun da mun kai akwai awon adalci ga kowa. To wannan shine ɓangare na baka amsa, sai kuma ka sako wata kuma mu koma sharbata insha Allah. Kuma wannan shine ƙarshen tambihi na yau insha Allah. Ina fatar Allah ya sa a fahimci abin da ka nuni. Wanda bai fahimta ba in yi tambaya yana da masaniya kanta kuma in baya amsa da izinin Allah. Amma babu gudu babu ja da baya. Wallahi duk inda an haga mun yi kure a faɗa, mu kuma inda mun haga an yi kure mu faɗa, ba shikenan ba. Ba cin mutunci, ba cin zarafi, ba ya faɗin uwayen kowa, a dai karatun ga kawai. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وحبيبك صلى الله عليه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.